Kansila, kai ma ɗan takara ne, kuma kai baka da kuɗin da zaka ja da ni, kuma baka isa ka ce zaka ja da ni.
Ki zaɓi mai ruwan tako-tako ko kuma mai ruwan kwari da baka ko mai ruwan maki ko kuma mai baki kamar an yaga tsumma.
Idan ana dara, uwa akan zaɓe. A cikin salsalar salo na barkwanci, kamfanin Rablach Production ke gabatar muku da ƙayataccen shiri mai suna Ɗan Auta Kansila. Karo da karo sai rago. Jama'a, kun taɓa ganin inda kaza ta ɗaga jaki ta runtuma da ƙasa? Ɗan Auta Kansila shiri ne da ya zo da fanni-fannin salo na barkwanci wanda ba abin mamaki ba ne idan aka yi la'akari da wanda ya rubuta ya kuma ba da umarnin shirin, wato Ibrahim Bala.
Ba mun fito wannan siyasa ba ne ko kuma wannan matsayi na kansila wajen kan kanmu. Mun fito ne don jama'a da al'umma da kaji mai musu cin alatsi da uwar mai ƙarya.
Kai, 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 kai!
Iya, ranka me nai?
Yanzu hanci na ne kama da kororon taki.
A ni na da taso ne.
Kai mun tsakaninka da Allah, in kai mun coge, kai mun kwange. In kai mun coge, kai mun kwange.
Alhamdulillahi, yan yara, ga Baba Ari nan ya danno. Alhamdulillahi, yan yara, ga Baba Ari ya danno. Na yi alkawari zan ƙara martaba da darajar jaki a wannan mazaɓa tamu. Jama'a, za mu yi wa jaki salansa.
Ga wa jaki salansa.
Ɗan Auta Kansila shiri ne wanda ya kamata ka mallaka kai da iyalinka. Kar ka bar gidanka ba tare da shi ba. Yana nan tafe.
Za a yi kwaleji university ta koyan iya sarrafa kaji, ba ku dinga wa 'ya'yanku nafkin ba, kaji ma sai kun musu su nafkin saboda su daina yin kashi a kan tayos. Za a koya muku inda ake musu nafkin kaji da kuma shauransu. Don haka dai Allah da annabi, eh? Da Allah da annabi, da Allah da annabi, ku zaɓe ni. Eh?
Eh, haka ne.
Wallahi na rantse da Allah ko a haka ka ko.
Ina rada.
Wallahi Allah, babana da ya mutu, ni kaɗai ne ɗan gari da aka ban mun gado.
Do Allah, do annabi, jama'a. Ku taimaka min, ni na san nawa na kashe a wannan takara. Do Allah ku zaɓe ni. Idan ba ku zaɓe ni ba, kun min biyu biyu kun ragargaza ni.
Sunana Maryam, hasken farin wata, wa zai zama zaɓina? Maryam na zamo kyauta daga Allah.
Fatima Bintu Fatima, sai wata rana, so mafarki ne da ba tabbas ba. Ban kwana Bintu, sai wata rana, kukan zuciya da ba na ido ba.
Fatima Bintu Fatima, sai wata rana, so mafarki ne da ba tabbas ba. Ban kwana Bintu, sai wata rana, kukan zuciya da ba na ido ba. Dawo gida dan Allah, sauke kayanka.
Mai gojuyo zuciya tana ta bulayi, dawo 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 dawo.
Taho ya ka abokina, taho karmi ban kwana. Dawo dawo gida, garin mu bai maka zafi ba.
Mafarki ba gaskiya ba, wata ran gaskiya yakan kamanta. Mafarki kan ba da amsa, riƙe Allah ku amfana.
Biyata. Ban taɓa zamani akwai rana makamancin wannan da za ta zo zan yi bankwana da ke.
Jamil, dan Allah ka bari.
To amma na tabbata san da kike min da wanda nake miki, wanda yake kwance a zuciyarki kamar ruwa ne a cikin hadari a kwance.
Jamil, za ka jefa ni a cikin wani hali.
Fauziya, soyayya da take tsakaninmu da ƙauna a jini take. Na tabbata ko mu daɗe ko ba jima, wata rana wannan soyayya za ta haɗu.
Yanzu shi kenan za ka tafi ka bar ni? Ina zan sa kaina, Jamil?
Ba zan iya jurewa baƙin ciki da ɓacin rai da susar zuciya na ganin cewa an raba ni da ke ba, saboda haka na yanke hukunci ne zan bar garin. Sai Allah ya sada mu. Sai an jima.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ya Alhaji.
Salam.
Ya Alhaji.
Yanzu ƙarfe nawa?
Alhaji Aliya.
Karfe nawa na ce maka, Salam?
Alhaji, ƙarfe 9 yanzu.
9. Sallau, yanzu ka kyauta kenan?
Alhaji Aliya.
A kutaren nan da suke zaune kan hanya yanzu suna nan?
Gaskiya ba za mu same su.
Sallau, kaga yanzu ka bai da ni mara alkawari kuma ka yi mun breaking abubuwan da na saba yi. Ya kamata ina ganin mutanen nan da san na fita. Kuma mun yi waya da kawu ƙarfe 8 na safe za mu haɗu shi a ofis.
Haka ne, amma ina roƙon alfarma dan Allah dan Annabi a yi min afuwa, insha Allah haka ba za ta sake faruwa ba.
To Sallau, ai ni yanzu ka mai da ni makaɗaci.
Amma na ji kana maganan kawu zai zo, Alhaji, lafiya kuwa?
Lafiya lau, akan dai maganar dai da yake suke ta fama ne, ni kuma ba ni so a yanzu.
Kamar wace magana ba, Alhaji? In ce dai ba maganar aure ba.
Allah Sallau, ita ce. Abin da yake faruwa Sallau, yadda nake da larurar nan ta rashin ido, ban san wace mace za a kawo min gida ba, kuma ban san da wa zan zama. Shi ne abin da ya sa ba ni so, ba wai auren ne ba ni so ba. Ka zo ka kawo da za ta baka wahala tun daga halin da nake ciki.
Gaskiya ne. To amma Alhaji, ai tun da akwai kuɗi ai akwai kyau, akwai kuma ido.
Ko? Sallau, kana ina ne? Daga canjin sanda kuma sai ka bani tsaye?
Ya Alhaji, ai
Assalamu alaikum. Ɓatan lokaci da yawa, Sallau. Amma alaikum salam.
Ga kawu.
Kawu. Kai ne da kanka?
Gani nan.
Ga nan haka.
To kawu.
Ina lafiya.
Lafiya lau kawu. Ya gida?
Lafiya.
Ai saurin da nake ta yi kenan in je wurinka.
A tun da kai baka zo ba, ni ga na riga na biyo ka, na san abin da kake ji wa tsoro.
Kawu, ba haka ba ne.
To menene?
Kaga laifinsa ne. Shi ya ɓata lokaci, gashi nan Sallau.
To duk dai kar ka ja wani dogon magana.
To.
Aure ne an sawo maka yarinya.
Sallau, ka je ka na zo.
To Alhaji.
Eh.
Tunda ka riga ka ki biyo ni, to ni na riga na biyo ka har gida.
Kawu, ba haka ba ne.
To menene?
Wato shi direban na ne makara.
Okay.
Kuma da muka fito sandar da ya kowaccen kaga guda ɗaya ne, sai na ce masa ina ɗan jin daɗin wannan wasu lokuta in zan fita sai ya koma ya ɗauko mu.
To, duk dai magana ta wuce, na samo maka yarinyar da za ka aura. Kuma yarinya ce mai hankali, mai nutsuwa, 'yar gidan manyan mutane. Kuma in Allah yadda na san ita ma aka yi mata magana ba za ta gushe wa umarnin mahaifinta ba, in Allah da za ta bi.
Kawu, ba wai auren nan nake gudu ba.
To me kake gudu?
Wato ban san wadda za a kawo min gidana ba a matsayina na wanda ba na gani a ɗauko.
A kar ka damu kanka akan wannan, duk mai ido da mara ido duk Allah ne ya yi su. To ita ma za ta iya samun kanta a cikin irin wannan matsala da ka samu. Tunda kai ma ba haka aka haife ka ba, daga baya ne abin ya faru da kai.
Ba wai hakan ba ne. Ba a san wace kala ce za ta zo ta zauna tare da su tunda ba ganin ta zan ba.
Ba za ta yi ba, ba za ta yi ba in Allah yadda. Na shaida hankalinta da tunaninta da gidansu duka mutanen kirki ne.
To kawu, an sanar mata cewa ba ni gani?
An shaida mata, ta ce ba komai, ta bi umarnin mahaifinta. Kai ma ina so ka bi umarnin da na zo maka da shi ne.
Kawu, ba a ƙin ta manya kuma ba za mu kita ku ba. Sai dai in ce Allah ya zaɓa mana abin da ya
To na gode da wannan biyayya da kai min, Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin kawu.
Ina so in koma gida saboda aikace aikace da na baro yara suna yi. In ban koma ba watakila su iya tafiya, ka san halin yara.
Kawu, a ringa kai motar
A'a, ba komai, za a dinga yan Allah da sai an jima, na gode.
To kawu, Sallau. Sallau. Ai kaga ka jawo mun, gashi nan kawu ya zo ya ce saboda shi nake zuwa office.
Ai ba komai, nan za mu baya Alhaji, ga inda na samu.
Okay.
Na'am. Da gaske ne wanda zai zo gurina makaho ne?
Hakika makaho ne, domin 'yan kwanakin baya samu matsalan ido. Amma wannan ai ba shi ne abin dubi ba. Kafin mahaifansa su rasu mutanen kirki ne, suna da mutunci. Kuma shi aure ma ai akan duba ne a gani, domin an ce a bincika. Wannan yaro ya fito gidan mutunci, iyayensu masu mutunci ne kafin rasuwarsu. Shi sanya na duba na ga cancanci in haɗa ku tsakanin ku da shi. Kuma ma ai akan auri mace walau don iliminta ne, ko kuma don asalinta, ko kuma ɗan dukiyar ta mallaka. To amma ni shi ya sanya na yi ruwa na yi tsaki na ga cewa ya dace don haɗa ku da wannan yaro.
Baba, makaho ne amma ka riga ka amsa masa?
A hakika na ansa masa. Wa irin makaho ne? Tun da na riga na faɗa miki makaho ne, kuma sai kuma na sake tambaya na wani makaho ne. To wani bayani kike so miki kuma na ce miki ga yanayin da zaki ma so da miki cewa na ansa masa ba dole an ansa masa ba.
To sai dai ki yi haƙuri. Kuma ya riga ya amsa masa. Kuma dai makahon ne.
Ba ni da zaɓi. Ba ni da bakin magana amma duk abin da kuka ce shi zan yi.
To Allah miki albarka. Allah sa a gama lafiya. Kin share min hawaye ne. Domin ba daɗi na ba ne in ji kina jayayya da mahaifinki.
Tunda muka yi aure ban taɓa jin rashin daɗi irin na yau ba. Saboda yau ka fara fita angona. Kada ka so ka ji kaɗaicin da ya lulluɓe ni.
To ai baki sani ba, amaryata. Wato kamata ya a ce kin yi farin ciki da fitar da ni.
Allah.
Kwarai kuwa. Na fita kenan na ce da Sallau mu tafi a saya miki mota, ya duba mota mai kyau a saya miki.
Mota.
Are you happy?
I am happy. I'm happy. Dan Allah Mubarak, kana sangarta ni wallahi.
Ba sangarta ba ne. Ba kuma hanci ba ne nake bayarwa. Wannan alama ce ta ina son ki. Kuma I can do anything for you. Mota ai ba wani abu bace. Ni nake son san ki private jet kina tashi sama.
Ka kwantar da hankalinka angona. Duk faɗin zuciyata babu kowa in ba kai ba.
Da gaske?
Ba na buƙatar cin hanci saboda ɗaurewa akan alƙawarin da na yi ma.
Na gode wa Allah. Kuma ana ta faɗa min kina da kyau. Allah ya buɗe min ido na ganki.
Amin, amin. Ne ma zan taya ka addu'a, Ubangiji Allah ya baka lafiya.
Kuma kina da kyau?
Alhaji Mubarak.
Dakta.
Ka sa wani nisa a kirawo ka?
Eh, sai ka faɗa.
To, abin da yasa na ainihin aika da ainihin medical result ɗinka zuwa can ainihin Cairo wajen specials namu a can.
Okay.
To kuma insha Allah ina ga za mu samu waraka. Muna jiran ainihin expecting result ɗin zai dawo mana zuwa next week haka insha Allah. Shi sa ce ya kamata in sanar da kai domin ka san idan mu prepare yadda za a ainihin tafi can.
Haka ne. Amma ni wato dakta, lamarin al'amarin idan nan na an na dan fara giving up, na dan fara haƙura saboda ana ta fama.
Haka ne.
Sai dai mu ci gaba da addu'a.
Ka san shi Allah shi ya cuta kuma shi ya magani. Kuma komai ya jira lokacinsa.
Gaskiya.
Kuma insha Allah ina kyautata zaton cewa in dai aka tafi can din, in Allah da za a samu waraka, domin can ne ainihin muke da professional wanda suka special akan wannan aiki. Eh, insha Allah za a dace.
A nan Egypt ɗin ke?
Eh, ƙwarai da gaske.
Ka ce ka yi sending ko?
Na yi sending everything, ina expecting result maybe next week insha Allah. Saboda haka na zan ainihin a shirya komai da passport, everything za mu haɗa, za a Allah da in result ya zo za mu tura ka sai ka tafi insha Allah, ba wani matsala, kar ka ji komai. Eh, insha Allah za su yi wannan karan.
Allah ya sa mu dace.
Insha Allah.
Allah ya sa mu
Amin. Yawwa, excuse me, Alhaji Mubarak.
Eh, dakta.
Ina so in maka wata tambaya.
Eh.
Ka san wata yarinya Hajar?
Hajar?
Eh.
Dakta. Hajar ba kace?
Kwarai, Alhaji Mubarak, Hajar.
Hajar.
Eh.
Dakta, to kai ina ka samu labarin Hajar?
Ai Hajar, Alhaji Mubarak, Hajar ai kanwa mata ce. Wato abin da ya faru ne ranar ina duba ainihin files ɗinka.
Eh.
To ka san akwai wannan hoton da muka yi da sauransu, take gani, ta gani. Sai take ce min wannan ai ta san shi, Alhaji Mubarak ne. To shine sai kullum in ka zo na so maka magana kuma Allah ya sai yanzu kuma abin ya faɗo min.
Wato dakta, ka san Hajar?
Kwarai kuwa.
Dakta, ina san Hajar.
Alhaji Mubarak, kwantar da hankalinka. Wannan abu ya zo da sauƙi ai. Ai Hajar na gaya ma kanwa ma kuma yanzu haka tana gidana. In dai ba ainihin suna school ba, to tana gidana yanzu. Saboda abin da ke so, kwanta hankalinka. Abin da ya fi damuna yanzu mu gama ainihin ka tafi a haɗa passport ɗinka, in an kawo wannan result next week, kai maza ka tafi a je a yi wannan aikin. Kuma insha Allah zan zo in ka dawo to sai wannan magana. Ai kamar Hajar a gida take, tunda a gida take.
Allah sarki.
Eh.
Amma dakta.
Hajarki nake so mata ba su yi min ba. Dukannin mataki na
Wato Allah Allah nake an ji wannan tafiya.
Gashi.
Kin san yau fa ina da babban bako. A lokacin da na kasance a jami'a na rasa gani, shi ya zame mun ganina. A lokacin da na shiga duhu, shi ya zama mun haske.
Lallai kan wannan ya cika babban amini.
Ƙwarai kuwa. Jamil Sadiq kenan.
Jamil Sadiq. Sunansa kenan?
Sunansa kenan, Fauziya. Kuma mutumin kirki ne. Abin da ya mun ba zan taɓa manta da shi ba.
Allah sarki.
Wallahi.
Gashi.
Ga dai Fauziya.
Ba komai wallahi.
Ko ƙoshi ne?
Na ƙara maka?
Ke dai mana. Wato sai a shirya masa wani abu mai mahimmanci. Fauziya? Fauziya?
A'a. Ka fito?
Eh, Fauziya. Kina nan?
Ga ni nan.
Fauziya ya? Karfe nawa ne yanzu?
Ina ji ƙarfe 7:30.
Karfe 7:30 kuma har yanzu baƙona bai zo ba?
Ai ka san sha'anin tafiya ne, insha Allah yana nan tafe.
Allah ya sa lafiya. Amma kin ɗan yi mishi wani abu ko?
Gashi na ji ma ana ƙwanƙwasa ƙofa, ko ba baƙon na?
Eh to duba da Allah mu gani, Allah ya sa.
Fauziya.
Jamil.
Ce zai bar Sallau, bako zai zo.
Dama kai ne bako?
Ƙwarai ni ne.
San da zuwa.
Fauziya? Wato muna gama jami'a ba da daɗewa ba. Muka nemi Jamilu muka rasa. Ma'ana wannan bakon na da nake tare da shi. Wallahi ni da abokaina mun sha jajensa da kyau. Wannan al'amari ya sa mu cikin wani hali da kyau da ni da abokaina, sakamakon ba abin da ke raba ni da Jamilu ko lecture ko library ko kamar yadda dangantaka ta da kai take a da, ba zan breaking wannan dangantaka ba. Daman na neme ka a rayuwa na rasa. So wannan ya sa na ji daɗin ɗaukar kamfani na da zan yi in baka kai managing, yanzu ma ka zama manaja na kamfani na. Kuma akwai guest house ɗina, sakamakon wannan 'yan larurar ido da nake da shi ba zama nake irin da ba. Don haka ina ganin sai ka zauna a can ɗin kafin mu gaya Allah zai yi.
Ba na so na takura maka ne fa.
A'a Jamilu, kar ka taɓa samun damuwa. Me abin matsi a cikin al'amarin? Babu abin matsawa. Ai duk abin da baka ɗin ba wai na ɗora ka a kaina ba ne. Don haka ba wani abu ba ne, ni baka matsa min ba, kuma na ɗau kamfani na baka kayan managing. Ai abu ne na yi wa kai da ni da kai gaba ɗaya. Whatever nake mallaka a rayuwata ni ba wani abu ba ne dan na mallaka maka ko na mallaka wa Fauziya. I can die for you da kai da Fauziya ba, saboda kai abokina ne na amana kuma ita matata ce.
Mubarak.
Jamilu.
Haka Allah ya sa ya maka tari ka auri wannan kyakkyawar mace haka. Kyakkyawa mai kyan sura. Ka ganta kuwa?
Fauziya kin ji shi ko? Eh Fauziya. Fauziya? Ina Fauziya take?
Ta ɗan tashi.
A to ka zauna a nan kusa da ni mana. Zauna a kusa da ni mana. Zauna. Bismillah. A'a, hankali. Yawo. Ai ina ganin ba wani abu ba ne Jamil, nan gidan ma zaka iya zaman ka ba komai ba ne. Balle kuma can at least kai ma kana buƙatar ka keɓe wuri ɗaya ko?
Gaskiya ne.
Ba laifi. Yanzu Sallau ya kai mu can guest house ko? Sallau.
Ai wallahi sai zaki kukan jini. Sai dai zaki kukan jini in zaki sai dai ki. Na gama bincike. Abin kunyan da ubansu da zuri'an suke tafkawa a garin nan, Allah kaɗai san yawansa. Shi kenan sai kuma ina mahaukaci sai in ɗauki zuri'ata in haɗa su jini guda. Eh?
Yi haƙuri, ishiru, ishiru.
To ina so in tabbatar miki wallahi in za ki kukan jini sai dai ki kukan jini. Wallahi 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 na rantse. Na rantse su uku kuma na bigi ƙasa, wallahi tallahi ba za a yi wannan auren in dai da Jamilu ne, ba za a yi wannan aure ba. Haƙƙin uba ne ya za mu yarinya min za ta aura.
Ishiru abinki Ishiru abinki, ya haƙuri.
ke. Ita ce za a mu. Ke ba kike daure mata gindi ma na yadda. Wallahi na lura ke kike daure mata gindi.
Shikenan kuma kai ka ne mata faɗa, ni ine mata faɗa. To da wanne za ta ji?
Ta ji dole ta ji da shi. Ita ce ta haife mu ko mu muka haife ta? Kawai shikenan yarinya guda ɗaya a gaban mu shikenan sai mu bar da abin take so. Saboda me? Haƙƙin mu ne mu zaɓan mata mijin da ya kamata Ba ita kai kina ma bata haƙuri ne.
Yi haƙuri.
In ke ce ki haife mu shikenan, in kuma mu ne muka haife ki ga wannan na zaɓa miki.
A da lafiya. Yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. Ki yi shiru na ce, ki yi shiru.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Yau.
Abokin naka baya nan.
Ba wajensa na zo ba. Wurinki na zo.
Fauzi, tun lokacin da na san ki tun da zuwa yanzu, kyanki kullum daɗa ƙaruwa yake.
Me kake nema a wajena, Jamil? Kar ka manta ni matar aure ce.
In ɗau wani alkawari a tsakaninmu na cewa ba za ki taɓa rabuwa da ni ba. Alkawarin da kika ɗauka cewa ba za ki taɓa mantawa da ni ba, ba za mu rabu ba. Kar ki manta rabuwar da muka yi, na gaya miki cewa za mu haɗu komai rintsi wata ran. Wannan shine lokacin da Allah ya haɗa mu. Fauzi, kin san ina son ki. Daidai da lokaci ɗaya son ki bai taɓa girgiza daga zuciyata ba. Yana nan kamar yadda kika san shi. Na tabbata kuma ke ma yana nan. Soyayya ta yadda ta kwanta a zuciyarki ta malala. Idan har in akwai damar a bincika aka buɗa, za a tarar da ita.
Jamil, idan ka tuna kalamin da na gaya maka, na ce maka ni fa matar aure ce yanzu.
Haba Fauzi, ki tuna daɗaɗɗen kalamanki da ke gaya wanda suke mun yawo a ƙwaƙwalwa.
Jamil ya samu wani abu a cikin lemon ya bani, ni kuma yanzu ba budurwa ba ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na shiga uku. Ba komai, ki haƙuri, kin ji? Yanzu abin da za a yi, ki tashi ki je ki alwala, ki zo ki yi sallah, ki roƙi gafara gurin Ubangiji. Kin ji? Tashi daina kuka, kin ji? Ki sha hawayen ki, ki je ki sa kanki wata cuta.
Ki tuna kyakkyawan wannan murmushin naki wanda yake motsa zuciya. Ki tuna tafiya da kal da taku da fari da kuma maganganu marasa daɗi wanda ke gaya mana. Na tabbata kina sona har yanzu. In ɗan yi min murmushi mana. Yawwa.
Jamilu, annual report ne na company, sai ka samu lokaci ka going through. Ba wai sai a nan ba, in ka samu lokaci sai ka duba da kyau ko?
Gaskiya ne.
Kuma kamar yadda ka sani, na gaya maka ba ni da wadda ta fi ita Fauziya, sai kuma kai nake da shi. Don haka ina ganin duk lokacin da ka buƙaci a tattaunawa da ni akan al'amuran kamfani, ko ita ka samu ba matsala ba ne, tunda ita shi za ta iya gani ta kuma san me yake faruwa.
Gaskiya ne.
Fauziya, ko ba ta nan ne?
Ina nan, na barku ku tattauna ne.
To, ai na ɗauka ba ta kusa ne.
Na ina jin ka.
To, assalamu alaikum. Amin alaikum salam.
Yallaɓai, lokacin zuwa sadaka ɗin nan yayi.
Ha, sallau ne? Lokaci yayi? Fauziya, ƙarfe nawa ne?
Ƙarfe 8 ne.
Ƙarfe 8? Ha, an na makara haka? To, yanzu sallau, jawo mota mu tafi.
Shike. Ko in tashi raka ka?
A kai zaman ka. Ina ganin maybe ma za ku ƙara samun lokaci ƙara tattaunawa.
Ka buge ni ba.
A sannu Jamilu. Jamilu, zan da an same ka kenan?
Eh, ina nan. Kafin ka zo ɗin sai in ɗan dudduba.
To, sallau ya ja mota.
Eh, a dawo lafiya.
Fauzi, Fauzi, to ya magana mu ta je ki?
Jamil, ba wai son ka ne ba ne. Amma ka sani irin nauyin da yake kaina a matsayina na matar aure.
To in ba kya so na ga magana na gaya miki, ni na fa san ba jin daɗin zama kike da wannan Mubarak ɗin ba fa.
Waye ya gaya maka?
Na gani a idanunki mana yanayin yanda kike. Kawai dai kina zaune da shi ne ala dole. Gani na zo da zan faranta miki rai, kina kallo na ina kallon ki, kuma banda abin da aka yi jiya.
Amma da ka zo da me ka same ni? Ni ba ta aure ce yanzu.
To kuma shikenan soyayyar ta da take hannunki shikenan kin yi wance gari da ita kenan.
Kai dai wallahi har yanzu baka daina wannan surutun naka ba.
Me kika ci yanzu? Wato ki duba ki shawara ki gani.
Jamil. Jamil.
Fauzi, Fauzi. Eh?
Zan kyauta.
Amin amin.
To ai sai a tashi ka tafi ko?
Ina?
Office.
A wa ina nan ne office ɗina ne.
Ni da shi na daɗe. Na gaji da wannan surutun naka.
A za ki ce wani magana su?
A bina za ka yi?
A
Akwai matsala.
Ko dan Maliki?
Yi wallahi.
Idan fa ka ji dan Maliki yana akwai matsala, to fa akwai ta ƙarshe. Me yake faruwa, dan Maliki?
Alhaji, a jihuna ne ba ko sisi na batarwa.
Ai dama na sani wani abu kawai yake so a Allah.
Allah. To.
Kai ka saba da wannan surutun da nashi. Je ka haɗa musu.
A'a, ki bashi ₦1000. A bashi, a bashi.
Allah ya saka da alheri, Alhaji.
Amin, dan Maliki to.
Allah shi kiyaye.
Mana addu'a fatan alheri.
Eh, ana ta yi kuma za mu ci gaba da yi. To Allah ya kiyaye. Allah ya tsare.
Sai mu je ko?
Ka tsorata ni wallahi.
Ni kuma kin ga niyya ta na faranta miki rai fa.
Kai. Zauna mana.
Gudu na kuma kike yi?
Ina gudun ne yanzu ban yarda da kaina ba. Da zarar na ganka, sonka da begenka suna taso mu.
Haka ne, Fauzi?
Iyayena sun yi kuskure da suka raba mu.
Babba ma kuwa.
Ina jin tsoron cin amanar Mubarak ɗin da nake yi. Amma kuma ba ni da burin da ya wuce koyaushe in ganka kana tare da ni.
Kar ki damu, ki daina damun kanki wannan. Ina nan tare da ke. Ko ba ka ba zan sa miki farin ciki, in sa ki farin ciki, in sha ki annashuwa. Ki san cewa ke ma halittar mace ce Allah ya yi ki. Saboda ke ba ƙarfe ba ce. Ko? Kina buƙatar wanda zai kula da ke a kusa da ke. Wanda zai ganki ki yi miki fari ya yaba kyan da Allah ya miki. To wannan ba wani ba ne, ni ne Allah kuma ya kawo ni. Kuma daman tun shekara Allah ya mu, tun da daɗewa Allah ya mu, ai mu daman a tare muke kuma ba za mu rabu ba. Allah.
Jamil kenan. Mu je, akwai abin da nake so nuna maka a ciki.
Allah ko? To yake mu je.
Ku sha sha'aninku yau da gobe Allah zai tona asirinku.
Kuku.
Na'am.
Ɗau mun lemun ka kawo min yanzun nan. Mai sanyi fa.
To, ɗaki?
Eh, ka kawo min a nan, ina jiran ka.
Ɗaki zan kawo miki? To zan ajiye a nan.
Ina ƙasar da kake kai min ne?
Kai, ni da gidana.
Assalamu alaikum. Ina butar.
Jama'a, ku biyo mu domin mu kyakyata. Rashin sani ke sa kaza kan kwana kan dami. Kamfanin Rablach Production ke cewa jama'a mu kyakyata. Shirme da shiririta, wauta da wawanci, gabanta da sakarci shi aka tattara domin nishadantar da ku a cikin wannan shiri na mu kyakyata.
Kaji kace gangar bashi gurin mutane.
Gangar bashi, eh, gangar bashi gurin mutane. Gangar bashi gurin mutane kirki.
Idan kuka haɗu da irin masu ɗan kusumbul.
Ina ga tari
Kaga na riga wallahi la nan karishima kafur ne wa alƙawarin ka. Dan Allah ka taimaka.
Allah dan girman ga taimar ku a zubarwa da wata hakura nan. Allah ku sai kare.
Shiri ne da ba a kallon shi sai an take ciki tab da abinci. Domin ɗan auta da Baba Ari, Daushe da Gatari, Lauje da Ɗan Dolo sun ɓata hankalin dare don zakulo muku kalamai da za su nishaɗantar da ku a cikin shirin mu kyakyata. Jama'a, ku biyo mu domin mu kyakyata. Ku yi tanadi na musamman domin mallakar wannan shiri, yana nan fitowa ba da daɗewa ba.
Allah ya gafarta malima.
Ina jin ka.
Idan na juya buhun gero, ne ba kwano kwano nake auna ba, ba kuma gwangwani gwangwani nake auna shi ba. Kwaya ƙwaya nake yi. Ni ba tsohuwar giwa ba same na ta zuba min irin wannan ice.
Wannan ko ne ba sa kare da. Kai nan da ka faɗa ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum. Oyoyo. Kin ce gidan sani
Ni ce.
Bara je, ina da aiki a ofis.
Okay.
Eh, zan kammala.
Zama mana.
A'a. Ya na ga wannan mutumin a gidan nan? Me ya kawo shi?
Na gaya miki abokin mijina ne.
Lallai ma Fauziya. Yadda wannan mace amana, ai in ni ce ke wallahi inda yake ba.
Korarsa zan yi kuwa ko kuma ni ce in tafi? Dan kawai mijina abokinsa ne?
Fauziya.
Hmm?
Dama Mubarak ne mijinki?
Yes, ya san ranki.
Tambaya ce wannan tambayar.
A rayuwarka ta duniya, wace irin mace kake so, ko kuma in ce wace irin mata kake so ta zamto matar aurenka?
Babban magana. Matar da na fi so ta zama tare da ni a mata aure na. Gaskiya ina son mace mai addini da kula wadda za ta tashi tarbiyyantar min da 'ya'yana. Ina son mace mai hankali da nutsuwa. Duk da dai cewar hankali da nutsuwa ya haɗa biyayya ga mutanen da kika gani tare da su, ya haɗa biyayya ga 'yan uwana da iyayena da komai. To ina ganin cewar abin da zai rage min mai kyau, kuma ga dukkan alamu ke ce wannan matar da nake so.
Da cikin 'yan matanka ai dole a samu wacce take da irin wannan kyan, kuma in ce abin da kake buƙata.
Ko? Gaskiya ba za a samu ba, babu wadda za a samu da irin wannan halin. Amma ni dai yanzu na san zan ratsa mata guda 900 ban samu mai irin wannan halin ba. To kawai ke ce ya kamata ki zama matata, amma abin da nake so ba ni son ya ɗau lokaci.
To shikenan, Allah ya sa mu dace.
Amin. Da Allah a gaggauta yin wani abu akai, yaushe kike ganin ya kamata a shirya?
Kai san da kace kai ne kake da maza, kai ne kake da
Gobe.
Ni ko yanzu ma kace.
Dan zagaya ki da weather ta nuna wai mai yawo.
Matar aure na mai siffar da nake nema, mai kyawun sannan ga kyan halayya mai girma, mai addini dan duban gado na iyayena.
Mata mun taro mai halin ka muke nema, so kai alfarma domin mun zo neman dama, jin daɗin ƴaƴa mata aure babbar suna.
Aliya suna na zabi mai tarin wake, laifi na tuba halayya ta na sake, ban ƙara kuɗin ka alkawari ni na ɗauke. Koma dai kin sake zuciya tuntuni na wanke, raina na miƙawa hajar dan tiri nona.
Mata mun taro mai halin ka muke nema, so kai alfarma domin mun zo neman dama, jin daɗin ƴaƴa mata aure babbar suna.
Ke kuma 'yan mata zo ki gaya mini sunanki.
Suna na Sahira mai kyawun ban mamaki.
Bayan kyan sura Iyayena.
Mata mun taro mai halin ka muke nema, so kai alfarma domin mun zo neman dama.
Mai addini dan duban gado na iyayena.
Mata mun taro mai halin ka muke nema, so kai alfarma domin mun zo neman dama. Jin daɗin ƴaƴa mata aure babbar suna.
Fatima suna na ya ta Fulani kyakkyawa.
Domin duban ki idanu na jujjuyewa.
Na riƙe addini boko ba ƙaƙƙautawa.
Na yi burin auren wannan ya kyakkyawa. Hajar ta riga ki ɗaki na sai ta yi kwana.
Mata mun taro mai halin ka muke nema, so kai alfarma domin mun zo neman dama. Jin daɗin ƴaƴa mata aure babbar suna.
Hajar ba komai kun Muhammad ni na riba. Dukkanin mata gefe na ba su dosa ba.
Kin ce sai ni alkawari ban kwancewa.
Ka zamto tsani a madubi na kai na duba.
Godiya ne wa Allah ya rataya min silkina.
Mata mun taro mai halin ka muke nema, so kai alfarma domin mun zo neman dama. Jin daɗin ƴaƴa mata aure babbar suna.
Matar aure na mai siffar da nake nema, mai kyawun sannan ga kyan halayya mai girma, mai addini dan duban gado na iyayena.
Ya Allah, ka dawo min da Mubarak gurina in zamto matar shi. Allah ka ba shi lafiya har ya gano abin cin amanar da matar shi take mishi da amininsa. Allah ka amsa addu'ata.
Haba dakta.
Alhaji.
Ai alhamdulillah, ina ganin ko a yanzu ina jin baka kai na gani ba.
Allah sarki.
Ba shi ina ta son jin gabar gida.
To ai ce da ke ita so ɗauke ka.
Ita ya kamata ta ɗauke.
Wallahi.
To because I want to surprise her. Ka gane?
Na'am.
Sai na ce da Sallau yana fitowa gida ya fara ɗauko min dakta.
Gaskiya.
Because you are the connector.
Wallahi I'm very happy.
Kai ka haɗa ni da likitan nan.
Gaskiya ne.
Kuma na ji daɗi.
Alhamdulillah.
Wallahi tallahi.
Ka ina yi murna.
Ido nake gaya ma, ido lafiya. Wallahi kawai sai dai abin da ba a rasa ba, wannan kuma sun ce min sai a hankali, akwai magunguna da suka bani.
To mun gode wa Allah.
Gaskiya na ji daɗi. Haka Egypt suka ci gaba.
A ƙwarai da gaske, Egypt ina ai tun ba yanzu ba an yi nisa ai ga sun yi nisa tun
Wani mutum yana kusa da ni, na gaya ma, at last da suka rasa gane kan al'amarin. Wani ɗan lens suka ɗauko ɗan ƙanƙani kamar irin abin nan ɗin nan suka sa masa. Wallahi mutumin nan yana gani ta cikin wani abu.
Alhamdulillah.
To amma dakta, me yasa da ka gama karatu a can baka ɗan zauna ba?
A to ka san ina da kishin in zo ƙasa ta nima in taimaka irin ba da irin gudunmawa abin da na specialize a kai.
That's very Gaskiya ne.
Ko ba haka bane? Yawwa, amma in ya ci tara sai mu tura ta tunda mara ƙarancin wa'anda masu za su taimaka mana nan ɗin.
You are right.
Eh, ƙwarai da gaske.
You are right.
Kai wallahi na yi murna fa.
I'm happy for that.
Kai alhamdulillah.
Kaga ido ko?
Kai.
Akwai wani mutum a kusa da ni shi canja Dakta, Allah ya samu dace.
Eh? Amin, amin.
Allah ya ba mu lafiya.
Amin.
Na gode, dakta.
Kai na ji daɗi, na yi farin ciki fa.
I'm happy, I'm happy.
I'm happy too, wallahi.
In ya so an jima sai mu yi waya. Eh, a sallau ka kai dakta gida ko? Dakta, sai mun yi magana.
Huta lafiya.
Na gode, dakta. Allah ba mu sa'a.
Fauziya, motsi na shi me ya faɗi? Lafiya Fauziya, me ya faɗi?
San da zuwa. Sai yau ka dawo?
Lafiya wallahi. It's like I had someone close to me. Huh? To jin daɗi ne yana kikin magana ko me? Eh?
San da zuwa. Ai na ɗauka ka tafi kenan.
To amma Fauziya, in ban da abinki irin wannan tafiya da ne mai nisa a ce ta haka za ki karɓi ni?
Ai da na san da zuwan ka sai in tanadar maka da waƙar da zan tare ka da ita.
Yanzu ma ina so a yi mu. Yaushe rabon Jamil da gidan nan?
Eh, to yanzu abin da za a yi, ka shiga ciki ka huta. Sannan ni kuma sai in tanadar maka.
Matar aure na mai safar da nake nema. Mai kyawu sannan ga kyan halayya mai girma. Mai addini don duban gado na iyayena. Matar aure na mai safar da nake nema. Mai kyawu sannan ga kyan halayya mai girma.
Fauziya, na so in sha hantsi ne.
Mai addini.
Jiya ban samu bacci ba. Stress ɗin da yake damuna shine yanzu nake ƙoƙarin ga cewa na ɗan rage damuwar.
Ko dan fushin da na yi jiya ne ya tayar maka da hankali?
Ko ɗaya. Ba komai.
Ni zan koma ciki. Idan ka tashi ina kwana.
To. Fauziya.
Na'am.
Na kirawo Jamilu, amma ina tsammanin yana kan hanya ta ya zo ya min sani da zuwa.
To.
Matar aure na mai safar da nake nema. Mai kyawu sannan ga kyan halayya mai girma. Mai addini don duban gado na iyaye.
Kai, ina za ka kuma? Yadda na ce ka zauna ina zuwa. Me ya faru?
Mutanen nan ba ka ga duk wani ɓoye ɓoye ya ƙare, mutanen nan sun gane kana garin nan fa. Saboda haka kawai abin da ka zo ka bar garin nan.
Kaga dan Asabe, na gaji da wani guje-guje, na guji da ɓoye-ɓoye da wani shiga loko da abubuwa. Yarinyar da nake so tana garin nan, saboda haka babu inda zani.
Yarinyar da kake so tana garin nan? Akan mace? Ka gwammace ka rasa rayuwarka akan mace? To idan suka zo suka kama ka suka hallaka ka, ita kuma tana nan, to me ribar zama?
Ba magana wani hallaka ko mutuwa, ba wani ma magana mutuwa. Zo mu je ka ji. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. An Jamilu.
Jin ba.
Na gajiya.
Ya gajiya.
Ya garin?
Lafiya lau wallahi.
Ya harkokin?
Lafiya. Ka lalle fa matan nan fa tana kula da kai ba ka ga inda kai bulbul da kai.
Allah abokina.
Wallahi tallahi kai fari kai tas.
Abokina ai kai ma yanzu kamata ya kai auren nan. Ni ban san me hana kai yin auren nan har yanzu ba. Ai da kai ma sai kai auren nan.
Mubarak kenan.
Fauziya?
Alaikum assalam.
Sannu Fauziya. Fauziya? Ina ganin zan je in ga likita.
Gashi.
Sallau ɗin na waje ko da eh na gan shi yanzu.
To,
Su abun nan.
Ya na ganka kana cikin wani yanayi? Me ya faru?
Wallahi raina ne a ɓaci wallahi. Kin san na yi zaman Gombe fa. To lokacin da nake Gombe akwai wani ɗan adawa siyasa haka da muke yawo tare da shi na kamfe kamfen ɗin nan. To, a cikinsa ne irin waɗanda ba a shiri da su haka ranar kamfen muka yi tsiya-tsiya da su aka yi rigima. Rigima fa ba ƙarama ba. To a nan ne wannan rigimar ne mutum uku suka mutu. To shine yan uwansa wai suka rataya abun nan ɗin gaba ɗaya a kaina kisan nasu.
To yanzu magana ce ta taso?
Ta ce mana. Yanzu wasu 'yan daba ne sun ce wai sai sun ga bayana, sai sun ɗauki fansa, sai sun kashe ni.
Dan Allah Jamil, kar ka tafi ka bar ni. Gwanda mani in mutu da wayansu su kashe.
Allah Fauziya. A kake kuka mana kake. Karki damu, ina nan tare da ke. Ina nan tare da ke ba inda za ni. Tsakanina da ke mutuka raba komai rintsi kowane irin hali ba zan bar ki. Ta ya zan bar abar ƙaunata? Ni je daina kuka. Ba haka ki daina damun kanki. Kin ji? Mu je ɗaki na lallashe ki, mu je ɗaki na lallashe ki.
A ranar da na dawo daga Egypt, ko ka kawo ni ƙofar gida da driver na na ce je kai ka gida. Ba abin da na fara gani a cikin gidana da Allah ya buɗe ido na sai ɓacin rai.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ɓacin ran kuma ba na wani abu ba, na cewar na kama Jamilu da shi da Fauziya a cikin wani yanayi na rashin yarda da kansu.
Inna lillahi wa Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wanda wannan abin ne ya sa na ki cire tabarau na kuma na gina nuna musu cewar idona ya buɗe, nake pretending cewar I'm still blind. Just in gane cewar menene gaskiyar al'amarin. Shin abin da na gani ɗin nan akwai shaidan ko kwanto ko kuma gaskiya ne abin da yake faruwa?
Amma ka bani mamaki fa, mutum ya ɓoye irin wannan abu a zuciyarsa.
Gaskiya ne doctor. Allah zai mana maganin abu. Amma ni a zatona ma kiran da kai mun na ɗauka akan Hajara.
Mubarak kenan, ana yaƙi ka daga ƙura. Wannan abin ka bari a kashe wannan wuta sai a yi waccan mana.
Likita bokan Turai. Likita.
Mubarak.
Waccan magana ta ƙare.
To alhamdulillah.
Babu aure a tsakanina da Fauziya.
Gaskiya ne.
Na kama Fauziya da wani a cikin gidana.
Wannan gaskiya ne.
Saboda kamar yadda na gaya ma ban da aminin da ya fi Jamilu. Amma Jamilu ya ci amana ta. To amma maganar ta ka ɗauka ka ajiye. Yanzu ne idona ya buɗe.
Haka ne.
Na ƙara sanin rayuwa ko kuma nake ganin rayuwa.
Wannan gaskiya ne.
To let's just face the reality.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba komai, to Allah ya mana magani.
Amin. Babu komai.
Na gode.
Na gode.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu. No ya aikin?
Lafiya kalau.
An gama ma girkin kenan?
Eh, an gama, gashi ma zan dan samu dan daure wasu plate ne.
To tana Tana ciki?
A tana ciki. Eh, tana ciki. Tana ɗaki.
Ga wannan kaɗan.
To wannan ya amfani da ita ke.
Eh, akwai aiki ne wallahi da na ofis da nake so mai sauri za mu tattauna da ni da ita.
Yanzu kenan. Za ku shiga ofis ɗin.
Eh.
Za ku shiga ofis. Ku sha sha'aninku. A yau ai gobe Allah zai tona muku asiri.
Fauzi, Fauzi.
Haba kenan. Karfe nawa ne yanzu? Tun da safe ina jiran ka baka zo.
To kuma shikenan so kike ki ga na zo lokacin da yake nan? Ai dole kin ga nan daga kafa ko? Ko ba haka ba? Bara dan watsa ma tukunna.
Ta ɗau zafi kenan.
Eh, bara in sauri dan watsa ruwa.
Salamu alaikum. Sanda zuwa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sannan ku.
Ta Mubarak, ina wuni?
Ya gidan?
Lafiya kalau. Yaya ido kuma?
Eh to alhamdulillah.
Sannu fa.
Ido bayan dawowata daga tafiya Allah ya buɗe mashi. Sakamakon tafiya ne zuwa birnin Egypt domin a sama mun ido.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kuma ina ganin ku daidai wa daida, ga mama a zaune, ga ka, ga kuma kawo Slim.
Gaskiya ne.
Wato abin da ya sa ba ku san cewar na samu lafiya ba, a ranar da na sauka a garin nan na taho domin in sanar muku cewar na samu ido, sai na shigo gidana na ga abin tashin hankali. Wanda wannan abun ya sa na ci gaba da zama a matsayin mara gani domin zuciyata ta amince da abin da na gani gaske ne ko ba gaske ba ne. Har na juriya na kwana 4. A ƙarshe dai ta kai ga cewar yana ba ta abinci a baki ko ta ba shi duk akan idona a matsayina na makaho.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, shi muke gare shi za mu koma. Wannan tashin hankali ba wani abu ba ne. Jamilu amini na da Fauziya suke soyayya a gabana a cikin gidana. Na ga abubuwa da yawa.
Mubarak, kai fa da bakinka ka ce wannan bawan Allah kuna tare da shi tun daga jami'a har ya zuwa yanzu. Shin baka tunanin sabon da ke tsakaninka da shi shi ya sanya ita ma ta kasance tare da shi a haka?
Amma baba, a lokacin da na je na samo ido, kamata ya ce ya kasance kowa ya sani kuma kuna cikin murna ko muna cikin murna gaba ɗaya.
Kwarai kuwa.
Kuma na gaya maka na ci gaba da makantar domin in tabbatar da abin da nake zargi hakan ne har na kai wannan lokacin. To na tabbatar da Jamilu yana ci min amana ko ya ci amana ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma magana ta biyu, akwai magana ta kisa da yi wanda ni ban san da ita ba. Wanda daga baya aka yi ta bincike har wurina ana cewa yana tare da ni, na ce baya tare da ni. So at last sun yi tracing sun ga inda yake a cikin gidana, kuma na ba su umarni anytime suke buƙatar sa su zo su kama shi, ba abin da ya shafe ni ba.
Shi Jamilu?
Kwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan haka idan ta yi tsamari suna sama ɗaki.
Suwa? Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Inna lillahi wa inna.
Kuna lafiya?
Wai baka gaji da baccin nan ba?
Suna na gaji sosai.
Ko?
Ko kunna hita ma.
Bismillah baba.
Bismillah.
Jamil.
Ah. Bala.
Jamil. Ina ganin ka, I can see you very well. Na gode wa Allah. Idan ka nuna maka.
Fauziya. Fauziya. Tsakaninmu da ke Allah ya isa. Allah ya isa tsakaninmu da ke.
Fauziya.
Wallahi shi ne.
Fauziya. Fauziya, ban yafe miki ba duniya da lahira.
Faɗa mata nuna da kishe.
Ban yafe miki ba. Ban yafe miki ba, Fauziya.
Allah ya tsine. Allah ya tsine.
Ba magana tsinuwa ba.
Fauziya.
Jamilu, ka kyauta abin da kai mun.
Dan Allah, dan Allah, Mubarak, aikin shedan ne, gafarta mu.
A shedan ya cuce ka.
Aikin shedan ne. Ai wallahi tallahi ba laifi na ba ne, ita ce.
Bari in gaya maka abin da baka sani ba. Tun ranar da na shigo gida na ruwa ya faɗa hannunta ka ɗauka, ido na abu da yake. Tun ran da Allah ya dawo da ni garin. Amma ban taɓa tsammanin za ka yi min haka ba. Fauziya.
Rufe baki munafuka.
Kyanki ya zama kyan namiji. Kuma kin cuce. Kar a yi mata baki, a ɗauke ta.
Allah ya tsine mata, kada Allah haɗa mu duniya da lahira. Allah ya canza mu kowa
Ofisa, ga mutanen da kai wa laifi nan kuma suna yi.
Rufe baki.
Baba, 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 dan Allah ka
Ina yaran kai? Ina yaran kai?
Baba,
Da yanci na baya za ka dake ni.
Yancin me kake da shi? Yancin me kake da shi?
Za ka kama ni?
To ba babban matsala ne tuntun muke da
Faɗi, faɗi.
Ka gafarta mu.
Allah ya mana gafara, ni dai ka ci amana ta kawai.
Ke kuma ki yi haƙuri. Saboda na je an gwada ni ina da ciwon kanjamau.
Allah ya gafarta miki, shi ke nan mun huta.
Ku ɗauke shi. Ba na san ganin sa, ku ɗauke shi.
Baba, baba, babban matsala irin wannan ka ce a baka.
Ku fitan man da shi.
Share mu, share mu.
Na share maka ni in kamu.
Share mu da bulan, share mu da bulan.
Ke kuma kin zama abin kyama, ba ki ba gidana. Ba ta ba gidan.
Wani gidan mu da za ta mutu? Wani gida kuma?
Baba, baba, ba tafiya za ku ba, tare za ku tafi da ita ai.
Da gawa? Mu je, mu je.
Ba mu je da gawa ba. To ni ma bari in bar muku. Ki tashi ki tafi, ki bi su kasi nisa. Kin cuci kanki.
Wayo, wayo.
Ki gode wa Allah da abin da ya miki ba. Fauziya, kin cuci kanki, Fauziya. Ba ni ba.
Ki tashi ki fita. Ba za ki tashi ba ne? Tashi mana.
Kawo, ka ga bakin cikin da nake gani cikin gida.
To dama na daɗe ina gaya maka wannan magana akan wannan kusanci da ka ba wanda kake ƙirarin cewa aminin ka ne da iyalinka. Dama ina gaya maka wannan babban kuskure ne kai. Na nuna maka cewa wani abu zai iya faruwa, ka nuna cewa ba wani abu zai ba, abin da zai faru tsakanin shi da iyalinka. Ka nuna min cewa ba haka ba, tun kuna jami'a kuke tare da shi, ya maka abubuwa wanda ka ji daɗi, shi yasa kai ma kai mai wannan kyautatawa. Kuma wannan abin ya yi daidai da wani hadisi wanda manzo Allah mai tsira da aminci Allah ce namiji ba zai zamanto shi kaɗai tare da mace ba, to shedan bai shiga tsakaninsu ba. Wannan kayi babban kuskure gaskiya. To sai dai kai ma ka shiga cikin istighfari, kai ta roƙon Allah, Allah ya gafarta maka wannan abin da kai.
Na gode kawo. Na gode kawo. Na gode. A gaida gida.
Matar aure na mai siffar da nake nema, mai kyawu sannan ga kyan halayya mai girma, mai addini dan duban gado na iyayena.
I'm very happy today.
Ba zan koma ba.
Ko an baki wani siddabar ne daga gida ki ɗan zo?
Tunda ba za ki ce kin iya.
Tun a gurin dina ba abin da yake zuba min dan mugunta ne ko ki zuba min abincin ɗan cika zo gidana ba nauyi kika ta bani ruwan nashi. Kin san duk wanda muka je ya je wurin taron bikin mu ma sai mun je mun duba shi a gidansa, mun je mun gode. Kin san haka? To abin da za a yi yanzu, kamar yadda kika sani ne, zan faɗa miki wasu abubuwa da suke ƙa'idoji. Ya kamata mutumin da za ka zauna da shi zaman har abada ya san abin da kake so, ya san abin da ba ka so. Ni ina da laushi, amma a lokacin da aka taɓa ni kuma tauri ne da ni inda kika san dankalin Turawa. Don haka ina cin abinci da sassafe. Daga gari ya waye ake bani abinci. Kin ga baki ba baccin ƙarfe 12 na rana. Na biyu kuma, ba zan ƙara miki dogon bayani ba. Gida an riga an faɗa miki ki bi ni ki min biyayya ko duk abin da nake so kin yi. To alhamdulillah, ke za ki faɗa min me kike so, menene kuma ba ki so yanzu. Komai kina so? Kina son komai? To shi kenan, shekara ɗaya zaki ba ki je gidanku ba.
Na shiga uku.
To yanzu sai mu je ki ƙara duba cikin gidanki ko? Ki ga suwaye da suwaye a ciki, akwai kwaɗi ne ko menene a cikin bayan gida. Kuma amma
Matar aure na mai safar da nake nema, mai kyawu sannan ga kyan halayya mai girma, mai addini dan duban gado na iyayena. Hajar ke nake so, raina ba zai canja ba. Dukkanin nisa na dantsi ba zan koma ba. Kiɗi nake. Matar aure na mai siffar da nake nema,